Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar kowane lokaci, kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye, za a sanar da ku nan take. Sannan ina ƙara mana barka da shiga sabuwar shekara ta shekarar 2023, kuma wannan shine bidiyon mu na farko da za mu yi a wannan shekarar. Za kuma mu ɗaura daga inda muka tsaya a cikin littafin da muke bibiya, insha Allah. And ina mai muku albishir da cewa da zarar mun kammala wannan karatun littafin da muke bibiya, akwai gagaruman abubuwa da za mu tsinta daga cikin trading forex da za mu tattauna a kansu matuƙa a cikin wannan shekarar, insha Allah. Abin da za mu kalla a yau shine trading strategies. Trading strategies. Menene trading strategies? Trading strategies wasu hanyoyi ne ko wata hanya ce guda ɗaya da mutum ke zaunawa ya tsara ta domin ya bi ta, ya gano cewa ta nan ya kamata na bi ya kai ni ga nan ko ya kai ni ga gacin inda nake so na je. Misali, za ka je unguwa, za ka ji a ranka cewa to shikenan, ko daga nan zan je Saudiya, so da zan ce to shikenan, bari in zauna. Zuwa na Saudiya shine cin nasara ta. Kamar yadda a forex trading samun profit ɗinka, for you to become a profitable trader, this is the goals, I mean, this is the vision. Wannan shine target ɗinka, shine abin da kake so ka cimma gaci. So kamar misalin yadda abin yake kenan. So wata hanya ya kamata na bi domin in je na cimma wannan nasarar? Ni ina ya kamata? Okay, ta keke zan bi, ta sama zan bi? Sannan wani irin kwanoni ya kamata in bi? Sannan ni a tsari na da daddare zan bi ko da safe zan shiga ko da waye? Sannan wani hanyoyi zan bi? So wannan shine ma'anar abin da ake nufi da trading strategy. So ya za a kai building trading strategy ɗinka? Kamar yadda aka ƙara yin bayani a nan, in finance, a trading strategy is a fixed plan that is designed to achieve a profitable return by going long or short in market. Shi trading design, trading strategy, wani tsari ne da ake zana shi, a zauna a tsara shi domin me? A samu sakamako babba, a samu babban sakamako yayin da za a tafi a yi buying or selling a cikin any financial markets out there don a making me profit. So babban dalilin da ya sa traders suke amfani da trading strategy shine yana taimakan su saboda a samu me? A samu gamsasshen abin da ake nema ko gamsuwa akan abin da ake nema, a samu me kuma aiki na yau da kullum, domin duk abin da ka riga kai design din shi, kasancewa this is the plan. So ka san cewa in na zo ni ga abin da nake, ga abin da zan yi, ga abin da zan yi, ga abin da zan yi, kaza ne. So that ko da gobe ka dawo, still kana da wannan abin written already, so that kana zuwa zaka san cewa kaza nake, kaza nake. So that in kai mistake ko ka fita out of your plan or out of your strategy, ka san cewa this is your mistake. So that when you have a winning trade or a losing trade, zaka zauna ka cewa, "Okay, why I lost?" Eh, na farko abin da zan fara kalla shine, did I trade wannan trading din based on my strategy? And I trading wannan trading based on my strategy? Na yi shi based on the risk management da nake da shi a tsari na? In kawai in at large ku haɗe shi mu ce strategy din. Strategy ya haɗa da ya zan sa risk reward ratio na, ya zan buɗe size, lot size na, ya zan yi in shiga trade, wane time zan shiga trade, wane pair nake yin trading, sannan sau nawa nake yin trading. So five elements that I feel should be a part of any good strategy. To me personally, wannan shine abin da nake tunani cewa zai zama mai very good part of any good strategy da zaka zo ka yi building. As a beginner, you can use this, saboda kada ka tayarwa da kanka hankali, ka je ka gwada wancan, ka gwada wancan, ka gwada wancan, because it is part of the best and the worst decision that the most of the traders out there suke making or beginners, shine yawan canjin strategy from this strategy to this strategy. Kai jumping daga wannan strategy ka koma wannan strategy, daga wannan strategy ka koma wannan strategy, which is not good. Just to stick to one.
Bear in your mind that ba za ka taɓa kasancewa kana winning trade ba. Yawwa, ba kowane lokaci za ka yi winning trade ba. Yawwa, it's not every day. Kana da losing, kana da winning. Yes, it's not about how many trade you win or how many trade you lose. It's about how good your risk reward ratio is. As I have been saying, you can end up losing five trade and winning five trade, which is 50-50, and you still end up in profit. Why? Because you are using a good trading risk reward ratio, I mean risk management. Because kana da risk management mai kyau, so that zaka iya kai winning trade biyar, kai losing biyar, kuma still ka zo kana da profit. And a bidiyon da na yi a baya, ina jin ko episode 4 to 5 or 6, na manta, na yi magana akan wannan and how, kuma mun yi bayani dalla-dalla yadda abin zai kasance har za ka iya samun wannan profit ɗin even though kana da winning da rate ɗinka yana 50-50. So na farko shine, abu na farko shine higher time frames. Me ake nufi da higher time frames? Idan in every good strategy, ya kamata ka san menene ke faruwa from the higher time frame. Bi ma'ana, ya kamata ka je ka duba what are the daily bias. It's not like bias da kuka sani na buying. Daily bias. What is your daily bias and what is your narrative? Me kake tunanin cewa trading zai yi and where kake tunanin cewa trading zai ci? Me kake tunani trading zai yi? It is your bias, and what kake tunani ko kake kallon trading zai je is your narrative. So that you have to look for the higher time frames, ka je ka kalli me ke faruwa. Started from, it depend on wani trader ne kai, if you're a scalper, if you're a swing trader, if you're a position trader, if you're a day trader. Mun ba da rabe-raben a videos da mun ba da rabe-raben time frames da ya kamata kai amfani da su wajen ka gane cewa ga time frames da ya kamata ne. So like, bari mu ɗau misali da a day trader or swing or misali, for example, you started from day one, you have your daily bias because you believe that tomorrow is going to be a downtrend or uptrend, depending on your daily bias, abin da ka nemo. Then ka san cewa ga abin da kake zuwa ka nema, ko ka san cewa direct ka shigo market because zaka dawo lower time frames ke trading, amma still ka san me kake nema a lower time frame din su kansu. Allah sa an fahimce ni. Wannan kawai yana daga cikin element masu matuƙar muhimmanci da ya kamata each and every good good trading strategy ya kasance. Abu na biyu shine simple price action. As a beginner, you don't need too much indicators, too much charts patterns, too much candlestick patterns. No, no. Just get something, get something, back test it. Make sure you back test, you practice, and you compare your winning rate out of wannan strategy din da simple price action din da or ways din da kake bi. Make sure it works and make that thing simple. As a beginner, you don't need those too much abubuwa. Ka haɗa indicatoci, ka kuma ɗauko trend lines, kai waye. No, just simple price action is okay. Make it simple. Zan ba da misalan su a gaba insha Allah. Za mu yi bayani, we all talk about it in this video insha Allah. Abu na gaba shine trend analysis. Trend analysis. Ba da bayan ka san cewa ina trend ɗin yake tafiya already tun daga higher time frame, ka san your daily bias. You come back to the lower time frame, then you analyze the trend. Ina trend yake tafiya? Is it uptrend or is that downtrend? So that always look the opportunity in the market ke yi. If market is going high, then look for the buying opportunity. If market is going lower, then look for selling opportunity. That's it. And key levels.
Find your key levels. Find your key levels. Find your key levels. What this does mean, find your buy side liquidity and sell side liquidity. Oh, okay. Bari in yi shi yadda za ku gane. Always find your support and resistance. Find your me support and resistance. And abu na gaba shine tradable patterns. Tradable patterns. Tradable patterns. There are few, I think four or three, four to five most traded patterns da ake amfani da su, like head and shoulder, double top, double bottom, inverted head and shoulder, pennant, rising wedge, and flag. Just wa'annan is so key for you. So what is the simple price action? Simple price action. Na farko, market, this is the swing high, this is the swing low. And da wannan low ɗin da wannan low ɗin, wannan ya bamu 10 minute swing low. So that let's say swing low, swing high, swing, then lower low, higher high, higher high, lower lows. And this is the relative equals low and still high, lower low. So that market range here, market ta yi ranging a nan wajen, and it creates wannan. So two touch ko relative equal lows. Wannan make it strong resistant. Wannan level din, because of the this is the equal candle da aka samu da aka kuma zo aka yi reversal a wajen. So wannan ya bamu mai relative equal lows. Wannan ke bamu mai major or strong resistance level. So that nan an samu mai breakout, and immediately after the breakout we have the candle babba da ya zo da volumes, ko we call it engulfer or engulfing or imbalance. So that market din ya to ya dawo still to wannan resistance level din gashi. Amma wannan candle, final candle da muka samu, wanda shi yake da volume da yawa da ya fita above the resistance level, wanda da ya dawo support kenan yanzu, tunda market ta nan, so yanzu yana resistance. Amma once market ta shiga nan wajen, so wani ya tashi daga me? Ya tashi daga resistance din ya dawo me yanzu support. Amma still sai market ya dawo ya closing me below shi. Kun ga a nan wajen yanzu wannan ya zama me resistance level still. And me muna da me pin bar. So me yasa ka ce make it simple or simple price action? Kawai market is moving down and ta creating me relative equals low. Gashi anan relative equal low mun same su a nan wajen guda biyu. So that wannan shi ya bamu nan ya zama mai resistant. Aka break out of the resistance, retracement, we have pin bar, boom, shikenan, we sell. Simple price action, just make it simple, that's it. Trend analysis. Menene trend analysis? Wannan daga cikin five element da muka lissafa kenan. Trend analysis shine ka fahimci ina market ke tafiya. This is our first touch. In ka duba da wannan low din da wannan low din, wannan candle din is relative equal lows. So that saboda haka shi yasa ba mu yi amfani da wannan low din ba da wannan low din, sai wannan ya bamu lower low din mu na farko da za mu yi amfani da shi. So we have the touch here, amma gashi mun samu wannan because of the wannan still touching din yana within wannan candlesticks din. So we have the second touch here, we have the me third touch here. Wannan yayi making mana me market din is uptrend. Mun taɓa ba da misali cewa this is the higher high, this is the lower low, ko lower lows, lower lows, market is me uptrend. Higher highs, market is lower lows, lower lows, ko. So okay, lower high, sorry, lower high, lower high, lower high, higher highs, higher highs, higher highs, uptrend. Trend analysis, market is up, so look for me buying opportunity. What is the key levels? What is the key levels? What makes support or resistance become strong? Me yake sa support or resistance ya zama strong shine a samu mai minimum of two touches. In aka ce two touch, bi ma'ana candlesticks ya yi touching wannan level ɗin sau biyu.
So that we have the first touch, second touch, this is the main resistance. Immediately market ya yi breaking din shi, so that nan me the resistance that turn to support. So this is the touch and ya dawo. Wannan mun ɗauke shi a retracement, so that da wannan low ɗin da wannan high ɗin is the equal high and lows, so that ya yi respecting wannan candle ɗin, it didn't go below this candlestick or below this candlestick high. So wannan ya ba mu mai confirmation cewa market ɗin mai is uptrend. Look at this. And ya dawo, bai dawo cikin nan ba, so that wannan high ɗin, wannan low ɗin is lower than this swing low. So market is up and even this is lower than this. So gashi. So what is your target? Ka sani from nan to nan, so that ka san me ya kamata ka fita. So gashi ya ƙara dawowa, still ya yi touching. And menene? Forget about the candlestick ya shigo ƙasan nan support ɗin, forget about it. See how candles ɗin suke respecting. See the body. Body ɗin is always closing above this level. That's it. Key levels. Abu na gaba shine tradable patterns. Ga misalin su, ga misalin tradable pattern da muke da shi. So that this is the main higher or swing high, swing low, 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 low. Still a nan za ku ga cewa mai trend analysis mai yana aiki, and kuma ga shi da key levels ɗin. Ga shi mai da key levels ɗin. So that we have the second touch here, we have the second touch here, so that we draw our trend lines. We wait for the market to break out, then we test, we go boom. That's it. Make it simple. Kada ka wahalar da kanka, just make it simple. Kawai ka sani a ranka cewa shine forget about tsoro. Market is not going straight line. Ba za ka zo kawai kai selling ya tafi zu selling har sai ya je inda kake targeting ba. No, it doesn't work like that. Ba ka je kai buying ya tafi buwa buying ba. It doesn't work like that at all. So just trust the process. So what is the trading strategy for beginners? For beginners, if you are a beginner, just always find your key level, ka nemo support da resistance ɗinka, ka nemo support da resistance ɗinka, ka jira a breakout, ka nemi pin bar a support or resistance, then boom. So that you need to try, you need to start trading. To be honest, personally to me, you can't learn trading by trading on demo account. Just, but no, I never say, I didn't say that you can just go and start trading live, but at least test it, test what you learn or test what you are learning one, two, three times. Okay, one or one month, 2 months, just start trading live, because you can only learn trading this on live trading. And consistency is the key. Always stay constant, consistent, because yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe ita me za ta ƙara gogar da kai a cikin wannan al'amarin. So that you need to work hard, you need to study hard, you need to back test. Back test abin da nake faɗa, okay, go back, check it on the chart, practice, back test, and see it yourself out there. So this is the pin bar. Eh? This is the pin bar, bearish pin bar. Ga yadda body ɗinta yake kasancewa ko. So this is the bearish. Ya kamata mai ta closing mai below resistance level, below resistance level. Idan resistance level ɗinka a nan yake, so ya kamata wannan mai ta closing jikinta ƙasa da nan. So that this is the tall ya nuna ma cewa an samu mai shadow wick na mai daga sellers, buyers kenan sun danno an yi wicking wannan level ɗin. This is the bullish pin bar, ga yadda take. Go there, check your chart, prove me wrong. That's it. Go and check it. It's there. It's happening each and every day. Ka duba ka gani, za ka gani, test it, back test it also, then start trading. Make it simple as a beginner. As you are trading, you are growing, you are educating yourself, you continue educating yourself, za ka samu mai, za ka na ƙara gogewa, za ka na ƙara bincika abubuwan da suke manya da ya kamata ka sani. So what does a pin bar candlestick really mean? Shi bullish pin bar yana da rejection ko yana da zuƙewar candle ɗin da yake yi na me, na lower price. Sannan da wannan lower ɗin, lower wick, short wick ɗin yana ba mu cewa me buyers ɗin or bears, bi ma'ana sellers Suke da mai control a cikin market ɗin a wancan lokacin kafin mai buyers su zo su yi overcoming ɗinsu, su ƙwace market ɗin su gudu. So bearish pin bar yana ba mu rejection mai na higher rejection. Bearish saboda ƙasa ne, so rejection ɗin yana zuwa mana daga sama. So wannan yana nuna mana cewa mai buyers ke da ƙarfi a lokacin kafin nan sellers su zo mai su yi taking control, su ƙwace market ɗin su gudu. So until we talk next, until we talk next, you go back and test it, test this, but test it also. So anan za mu tsaya. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai dinga zuwa muku kai tsaye. 2023 na insha Allah akwai abubuwa na musamman da muka tanada. Wanda ba sa cikin Telegram namu, akwai free Telegram namu channel da muke sa news da education post da signal ma time to times da muke forwarding from the premium. Muna ɗan sanwa wannan na cikin free ɗin. Za ku duba cikin description, akwai link. Duk wani kuma bayani, still akwai link na social media handles ɗinmu har da WhatsApp number a subscription. Thank you.